أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci, lokacin da muka yi alkawari za mu gabatar da wata muƙala wacce take da taken "Shin daidai ne a daidaita musabakar Alkur'ani mai girma da maulidi?" Wannan tambaya ta taso ne saboda wani daga cikin ɗaliban ilimi ya daidaita su, kuma ya ce duka su bid'a ne. A wannan dalili su 'yan bid'ar sai suka ɗau wannan magana tashi suka ringa yaɗawa duniya domin su nuna cewa bid'a tana da gindin zama a cikin addinin Musulunci, har ma ga ahalus sunna suna wani abu wanda yake da matsayin bid'a mai suna musabaka ta karatun Alkur'ani, kamar yadda su suka riya. To shi wannan malami wanda ake kiransa Malam Murtala Bello Asada Sokoto shine ya wannan magana. Kusan dai babu laifi ku ji abin da ya faɗa. Ga abin da ya ce.
Aiki sabo. Wannan yana tambaya menene hukuncin walimar saukar Alqur'ani da musabaka? Hukunci ya ce bid'a. Walimar saukar Alqur'ani bid'a ta, ba ta da bambanci da mauludi. Musabaka bid'a ta, ba ta da bambanci da mauludi. To kun ga yanzu ni mun kai da'awa. Dole ce a ai wasu fahimci manhajin ba sai a ce ba matsala ta ba kawo kuma yanzu ku misali. Masu cewa musabaka ta halatta, ai ba ta mun kai kaza ba saboda shakka ɗaliban ilimi na duk mai faɗin haka manzon Allah ya fatuka. Don manzon Allah yana da ɗaliban ilimin da yana son su shahara ko bai ya. Manzon Allah ya kaga wasu mutane ce ku koyi Alqur'ani min arba'a daga mutane guda huɗu. Ya faɗi Salim wa Abi Huzaifa, Ubay bin Ka'ab, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya trust din su ko bai trust din su ba? Sanda annabi ka wata magana babu dan shekara 30 cikin su, yara na mafiya kaji annabi bai taɓa haɗa su musabaka ba. Sai ya bayani ko ba sai ya ba? To duk inda kun ka ce musabaka ba da ta wani aka so a amshi wani abu gare shi. Kuma tsakanin ku da Allah ne muke ba da hujja wurin kurin cewa maulidi ne aka. Sai mu ce annabi bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, ba a yi gaba ne ya tabbata ba. Sahabban manzon Allah ba su san da mauludi ba. A cikin ku da Allah musabaka ta cika wani sharadi ko ba ta ba? To ba shi zai baka mamaki ba, wanda yake da alaka da ilimi sai ta ai annabi ya yi musabaka ta dawaki, sai a ce wanda ne tsayan ko dai ko rai yake ko jahili na. To sai in annabi ya yi musabaka ta dawaki akwai doki ko babu? To ku doki ba ku yi musabaka ta dawaki. Kuna fahimta a ina aka kiyasi?
To jama'a, iya wa'annan abubuwan ma sun wadatar cikin abin da shi wannan malami yake faɗa. To babbar abin damuwa shine ya ce bid'a ce musabaka daidai take da maulidi. Sannan kuma ya ce duk wanda yake cewa shajja a ɗalibai ne, to manzon Allah sallallahu alaihi yake suka. Sannan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi musabaka ba, sahabbai ba su yi musabaka ba. Saboda haka duk mai cewa an yi ɗin son rai ne ko jahilci. To ya jama'a, kun ga waɗannan maganganu ne masu muhimmanci. Idan wannan mutum gaskiya ya faɗa, kun ga wajibi ne a goyi bayansa. Idan kuma ba daidai ya faɗa ba, wajibi ne a nusar da shi, don ga yanda nake fahimtarsa kamar yana raba kansa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ko in haka ne, to wajibi ne a yi mishi nasiha ko kuma a ja hankalinsa domin ya kawo dalilai, domin duk wani abu na addini ɗan dalili ne. Mutum ba zai buɗe bakinsa ya ce haza halalun wa haza haramun bi za'ami. Maluma na sunna sun nuna mana kan cewa duk abin da mu za mu faɗa a yanzu ya zamana muna da magabaci. Me magabaci? Shine ya zamana akwai wani wanda ya faɗa kafin mu mu faɗa.
To yan uwa musulmi, wannan raddi yana gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, mai headquarter a Jos, wacce Fadlati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa ta, ya jagorance ta ƙarshen rayuwar malam. Mune wa malam addu'a, Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa. Halifan malam na farko a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah ya tsare shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kariya, da sauran malumanmu na sunna a faɗin duniyar nan, su Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, Sheikh Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jauzi, har ka kai ga su Imam Bukhari, har abin da ya sama tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa yau. Muna addu'a dukkan muminai, Allah ka kara musu rahama, Allah ka kara musu jin kai. Duniyar Ahlus sunna, Allah Ubangiji ka kara mata ɗaukaka da fahimta. Malamai waɗanda suke wuce gona da iri a duniyar sunna, Allah subhanahu wata'ala ka shiryar da su, ka sa su shiga taitayinsu, su samu ladabi na ainihin salafus salih, ya zamana su ringa wato yi wa harshensu da baibayi, ta yadda duk abin da za su faɗa to babu wani raddi da zai biyo baya, domin sun faɗi gaskiya. In ka ji an ce za a yi wa mutum raddi, zai iya yiwa bai faɗi gaskiya ba ne. Ta yan uwa musulmi, wannan malami, Malam Murtala Bello Asada Sokoto, ya ba da fatawa a matsayinsa na babban malami a Sokoto kan cewa musabaka biɗa ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba, sahabbai haka, tabi'ai haka. Wanda ma yake zai goyi bayan wannan magana jahilci ne, sannan kuma masu ƙoƙarin yin musabaka ɗin neman duniya ne. To kun ga abin nashi har ya shiga da zargi, wanda gaskiyar magana bai kamata ya irin waɗannan abubuwa ba. Ya tsaya dai iya hukuncin da ya bayar. Idan daidai ne shikenan, idan ba daidai ba ne to shikenan, sai a nuna masa daidai ɗin. To ya uwa musulmi, Allahu subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya aiko fiyayyen talikai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi shekara 23 yana isar da saƙon Allah, ya isar kuma 100%, kuma addinin Musulunci ya cika. Allah ya saukar da aya wacce take nuni da haka a hajjin bankwana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar Juma'a, wato wadda ta dace da ranar Arfa, bayan sallar la'asar a filin Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya mai tarin albarka, wanda take sashin wato aya a cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Dukkan Ahlus sunna yana takama da wannan aya wacce take nuni akan cewa Musulunci ya cika 100%, babu abin da ya rage sai bin shari'ar Musulunci. To yayin uwa musulmi, Alkur'anin nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunnoninsa, to daga cikin su ne ake samun jagoranci. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: taraktu fikum amraini ma ini tasamtum bihi ma lan tadillu abada. Na bar muku abubuwa guda biyu waɗanda in kuka yi riko da su har abada ba za ku bata ba, yake kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. To don haka masadir na shari'a, manya-manyan masadir na shari'a su ne Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Alkur'ani, saboda shi ne babban masdari, sai ya haifar da wasu masadir ɗin. Farko dai bin Alkur'ani yana cikin Alkur'ani, sannan bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin Alkur'ani ɗin, sannan kuma a cikin Alkur'anin an ƙara nuna mana wato Wasu masadir ɗin na tashri, wanda kuma dukkansu su zamo masu bi ga Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Alkur'ani, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan aya mai tarin albarka wacce take madaniya, kuma a cikin Suratul Nisa'i ne, aya ta 59. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, adi'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, kuma ku yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam da'a, wa ulul amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikin ku, su ma ku yi musu da'a. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya cikin kowanne abu na addini, farduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, war rasul, kuma da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, wato in kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira, zalika khairu wa ahsanu ta'wila. Wannan shine mafi alkhairi kuma da al'amari zuwa ga Allah da manzansa, kuma shine mafi kyau a wajen fassara. To ƴan uwa musulmi, wannan aya mai tarin albarka sai ta gaya mana masadir na shari'a guda uku. Na ɗaya, adi'ullaha, shine kitabullah alqur'ani, wa adi'ur rasula, shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulul amri minkum, shi su ne maluma na sunna, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wanda wasu malamai suka kara ma da sauran dukkan maluman sunna, matuƙar suna cikin gwadabe na Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban malami Mujahid yana cewa, wato ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibai na Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara yarda gare su, yana cewa hum ahlul fiqhi wal ilmi. Yake cewa su ulul amr ɗin nan su ne maluma na fiqihu da ilimi, maluma na fiqihu da ilimi, domin wato ba za ka takaita shari'a iya Alkur'ani ba, ba za ka takaita shari'a iya Alkur'ani da sunna ba, amma akwai ulul amr, akwai abin da za su iya ganowa su yi ijma'i ko su yi kiyasi da sauran wato gaɓoɓi na tashri, wanda duka maluman sunna na duniya sun yi ittifaki akan haka. Don haka yan uwa musulmi, a gurguje, madogara ita ce abin nema. Ko maulidi ba shi da madogara a shari'a, bid'a ce. Don haka ba wanda zai ce ga wani malami na sunna ya ce maulidi ba bid'a ba ce. Ko Imamu Suyuti da ya ce ba laifi a yi, sai da ya ce mishi, sai da ice bid'a ce amma mai kyau, in ji shi. Haka Abu Shamma, haka wato Ibn Jauzi, wanda duk suka ce a iya maulidi, amma su ma sun yadda suka ce bid'a ce amma mai kyau, kamar yadda suka faɗa. Wanda wannan magana ta su duka malama na sunna sun musu raddi, sun nuna musu kuskurensu, domin abu mai kyau bai taɓa samo asali daga 'yan Shi'a ba, bai taɓa samo asali daga Yahuda ba, in dai ibada ce ta musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ka'idarsa yana cewa wato ainihin ku saba wa Yahudawa. Saboda haka dole ne duk abin da zai zamo na addinin musulunci imu imu a cikin shari'ar mu ne, ba mu buƙatar wata shari'a din. Lakum dinukum waliya din. Don haka yan uwa musulmi, a manyan malumanmu waɗannan guda huɗu na mustahidai, Allah ya saka musu da alkhairi, sun lura da wannan aya. Don haka wanda ya fara zuwa shine Abu Hanifa a shekaru, shine mafi kusa da sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'annan al'arba'atu mustahidun ɗin nan. To shi Abu Hanifa, Allah ya mishi rahama, yana ganin madogara ta shari'a guda shida ne. Akwai Alkur'ani, akwai sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ijma'in sahabbai da tabi'ai, akwai kiyasi akan hukunce-hukunce na fiƙihu na ilimi wanda aka wato ainihin istinbadi, aka binciko shi daga waɗannan masajir ɗin na asaliya littashiri, akwai istihsan, akwai kuma urfu al'ada.
Shi a gurinsu waɗannan wato ana iya amfani da su a matsayin shari'a. Idan aka samu abu a cikin Alkur'ani, musulunci ne. In aka samu wani abu a cikin sunna, musulunci ne. In aka samu wani abu wato a cikin ijma'in sahabbai da tabi'ai, musulunci ne. In aka samu kiyasi na wani abu da ya zo aka yi kiyasi, musulunci ne, ba bid'a ba ne. Sannan kuma in aka samu wani abu wanda maluman sunna suka ce yayi kyau a yi shi, shine istihsan. Mun gane ko? Yayi to ba laifi. Ko kuma urfu, a tashi a ga garin musulunci ne kuma urfu ɗinsu haka suke, kamar misali ka tashi cikin sahabbai kaga suna yin wasu abubuwa, ko ba su gaya ma aya ko hadisi ba, ka san cewa suna ta ɗabiƙin ɗin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda urfu ɗin nan ba ko ina yake aiki ba. Wanda ya biyo masa a haihuwa shine Maliku dan Anas, Allah ya mishi rahama. Shi kuma sai yake ganin kan cewa masadir na shari'a guda takwas ne. Daga cikinsu akwai Alkur'ani, akwai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ayyukan mutanen Madina, akwai fatawa ta sahabbai, Allah ya kare da a gare su, akwai kiyasi, akwai masalihul mursala, akwai istihsani, akwai wato zara'i, shine saddaha wa fatauha. Waɗannan abubuwa gurin Maliku dan Anas, da abin da ya zo na hukunci aka ɗora shi akan ɗaya daga cikinsu, ba bid'a ba ne, sunna ne, ko a ce musulunci ne, ko da ba a ce sunna ba ne. Mun gane ko? Dan ba duk wani abu na musulunci ya waje ba a ce sunna ba ne. Akwai abin da ke za a ce ijma'i ne, akwai abin da za a ce kiyasi ne, akwai wanda abin da za a ce istihsani ne, akwai wanda za a ce masalihul mursala ne, akwai abin da za a ce istihsani ne, wato akwai kuma abin da za a ce saddun lizari'a ne, akwai ma abin da za a ce bara'atul asaliya ne. Duk waɗannan abubuwa za ku ga wato matakai ne na shari'a. Sannan Imamu Ash-Shafi'i ya tafi akan cewa wato masadir na shari'a na ɗaya akwai Alkur'ani, akwai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a gurinsu waɗannan su ne wato tushe na asalin istidlali. Haka ma sauran, akwai ijma'i, akwai magana, akwai qaulus sahabi, wato maganar sahabi ko au fatawahu ko fatawarsa, akwai qiyasi, wato abin da za a ce abin nan qiyasi. Mun gane ko? A gurinsa bai da istihsani ba, kamar malamai su ce muna ganin kyan ayi kaza, domin a gurinsa yana cewa man istahsana faqad shara'a, shi a fahimtarsa. To a shi kuma Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, ya tafi akan cewa masadir shari'a ko masadir tashri' ya ce ga su: na ɗaya akwai Alkur'ani, akwai sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ijma'i, akwai fatawa ta sahabbai da tabi'ai, akwai kiyasi. Shi kuma a nan ya tsaya, shi Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Don haka sai malamai suka tattaro, suka haɗa duk waɗannan abubuwa na masadir na tashri, sai suka ce akwai masadir waɗanda ake kiransu almasadir tashri ar-ra'isiyya, waɗanda suke su ne wato waɗanda suke wato mafi ƙarfi. Mun gane ko? Wato waɗannan sun ce guda huɗu ne, su ne suka fi ƙarfi, sauran biye musu suke. Na ɗaya akwai Alƙur'ani, shine akan gaba, akwai sunnatin nabawi, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ijma'u sahaba, abin da sahabbai suka yi wato ijma'i, akwai kuma ijtihadil mutamassil bil qiyas, shine qiyasi. To waɗannan abubuwa guda huɗu, in aka samu wani abu aka kafa dalili da Alkur'ani, to ba za ka ce bid'a ba ne. Idan aka kafa dalili da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce bid'a ba ne. Idan aka sami ijma'in sahabbai, ko da ba aya ba hadisi, to wannan ma ba za ka ce bid'a ba ne, shari'a ne. Idan aka samu ijtihadin maluma na sunna, musamman wato ainihin waɗanda suke tabbatattun maluma na sunna, sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, don da suka kusance su akan fahimta ta addini, to waɗannan in suka yi kiyasi, shi ma ba za a ce wato bid'a ba ne. To waɗannan su ne masadir tashri'ar ra'isiyya. Akwai wasu abubuwan ma, amma za mu takaita ga waɗannan domin matsalar da muke kai Insha Allahu tana iya faɗowa a cikin waɗancan, duk da shi Malam a Murtala Bello ya ce sahabbai ba san da musabaka ba, manzo Allah sallallahu bai san da musabaka ba, kuma ga fahimta yana nuna salaf ma duk kaman ko san da musabaka ba, ko kuma ya san sun san da ita bai yarda da su ba ne, Allahu a'lamu. To wannan su ne masadir tashri. To ya jama'a, ya daidaita musabaka da maulidi. To shi maulidi wanda a yanzu ba za a ce maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai a ce mawalid, maulidodi in akwai jam'in sa a Hausa. Dan bayan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin na Inyas, ana yin na wane ne, ana yin na waye, ana yin na waye. Bayan ma maulidi na shehunai wanda ba sa duniya, ai mutane ma yanzu suna yin birthday, ai shine dai maulidin, haka ne, wanda ba za a ƙirga su ba. Yahudawa na yin maulidi, a Kiristoci na yin maulidi, yan duniya na yin maulidi. Yanzu maulidin ma banda na wato ainihin mutane, ana yin maulidin aure, haka ne, har ma mutum zai ce yau shekara kaza da yin aure na ayi kaza da sauran abubuwa munasabat, har su ma yanzu ana musu maulidi. To a taƙaice yan uwa musulmi, shi maulidi wato ya kamata wato mu sani kan cewa yaushe ya faru. Gaskiyar magana, manzo sallallahu alaihi wasallam bai san da maulidi ba, sahabbai ba san da maulidi ba, tabi'ai ba san da maulidi ba, tabi'u tabi'ina ba san da maulidi ba. Wani abin mamaki shine 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin nan, wato yana zuwa yana wucewa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi sai da aka yi shekara 40. Kowace shekara 12 ga watan Rabiul Awwal yana zuwa ya wuce, manzo sallallahu alaihi wasallam tun kafin aiko shi bai taɓa yin wata magana a kai ba. Bayan an aiko shi sai da ya shekara 23. A shekara da 23 ɗin nan, duk shekara wannan ranar tana kewayewa ko bai taɓa magana a kanta ba. Inda da wani abu a kai da ya yi magana a kai, haka ne ko? Amma shekara 23 ɗin nan wato tana zuwa ta wuce. Sannan ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kafara ba zan yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi duk duniya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban da Allah ba wanda ya fi su a cikin wannan al'umma. Allah kaɗai shi ba a kwatanta shi, shine Ubangiji namu baki ɗaya, kuma ya ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi, mun gane ko, a cikin halittunsa baki ɗaya babu kamansa. Saboda haka Allah ya ɗaukaki darajarsa, ya kuma fifita shi akan manzanninsa da annabawan shi duniya da lahira. Allah ya ɗaukaki manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin falala daga Allah da ƙauna daga gare shi, mun gane ko? To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi ba a cikin wannan al'umma, ba za a yi ba kuma kamansu, masu ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ainihin suka sadaukar da rayuwarsu da dukkan abin da suka mallaka wato don ci gaban addinin musuluncin nan. Hasali ma yana daga cikin sharaɗin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya ce baya ƙaunarsa kafiri ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. A wata riwaya, min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai ya fi ƙaunata sama da ɗansa da babansa da mutane baki ɗaya. To wannan shine ka'ida. Saboda haka ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne suka fara yi, mu daga baya ma muka zo muka ji. To saboda haka wannan bayin Allah, inda ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ce da za a yi wani abu dan ƙauna, to da ba wanda zai riga su. Haka ma tabi'ai, manyan almajiran sahabbai da tabi'u tabi'ina. To yan uwa musulmi, yaushe ne aka fara maulidin nan? To duk abin da dama shi bai da asali sai ka rasa masa makama. Shi Imami Suyudi, wanda yana daga cikin maluma 'yan kaɗan wanda suke cewa biɗa ne amma mai kyau, to shi da kansa ya tafi wato ainihin a kan cewa maulidi wani sarki ne da ake kiransa Al-Malik Muzaffar Abin Zain, wanda yake a Iraki, shine ya fare shi a yanda ya faɗa. Ya faɗi wannan a littafinsa Husnul Maqsadi fi Amalil Maulidi, wato Husnul Maqsadi, wato ainihin kyan manufa cikin aikin maulidi, a yanda ya rubuta littafin Husnul Maqsadi fi Amalil Maulidi, cewa farkon wanda ya fara yin maulidi ta hanyar wato yinsa ta kamanceceniya mai girma da kuma tsari, ya ce shi ne a arewacin Iraki sarki Muzaffar Din bin Zain, a yanda ya faɗa. Shi kuma wani malami ya ce a'a, wato wanda ya fara yinsa shi kuma wani abu wani ne daban wanda ake kiransa Alma'izzu Lidinillahi Alfadimi Al'ubaidi Albadini min Bani Ubaid Alqadda. Ya ce shi a gurinsa wannan shi ya fara yin maulidi. To ala ayi halin, waɗannan mutane baki ɗayansu ba su fito a cikin ƙurunin mutafaddila ba. Don haka maulidi ya faru ne hijira tana 400 da wani abu. Don haka bai cikin kairin nasu karni, sun mallazina yalunahum, sun mallazina yalunahum. Kamar yadda muka ce maulidi ya rarrabu, mun yi bayani akan cewa bayan maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam, yanzu shehunai ma kowa ane masa, sannan mutane ɗaiɗaiku ma kowa yana yin maulidinsa a watan da ya ga dama. To kun ga shi kansa maulidin wani abu ne wanda yake ba a yi ittifaki a kansa guda ɗaya ba. Bayan wannan, maluma sun yi maganganu akan maulidi. Da farko akwai babban malami a Tajuddin Umar bin Ali, wanda ake kiransa Alfakihani ba Maliki, Allah ya masa rahama. Wannan babban malami ya ce game da maulidi: la a'lamu li hadha maulidi aslan fi kitabin wala sunnatin. Yace ni dai, yake cewa ban san asali a cikin wato fil kitabi wala sunna, a cikin Alqur'ani ko sunna, ni ban san shi da asali ba. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il umma. Sannan ba a kirato shi wato wala yunqalu amaluhu, aikin maulidin da ake ba a taba kirato shi ba, a kirato shi ba an ahadin min ulama'il umma allazina hum alqudwa fi din, wanda suke abun koyi ne a cikin addini, almutamassikuna bil athar almutaqaddimina, masu riko da ainihin ilimi na magabata. Bal huwa bid'atun, ya ce kai wato wannan bid'a ce, wato a hadathaha albataluna wa shahwatun nafsi da sauransu. Dan haka shi a gurinsa ya ce bal huwa bid'atun, bid'a ne shi a gurinsa, kuma bai goyi bayansa ba. Akwai kuma wato shi wannan magana ya faɗe ta ne a littafin nan da ake kira As-Sunan wal Mubtadi'a. Sannan kuma a cikin Madkal, Imam Ibn al-Hajj ya ce ya da fasali wanda ya kira shi Fasalin fil Maulid, fasali a cikin maulidi. Ya ce wa min jumlati ma ahadasu, yana daga cikin jumlar abin da yan bid'a suka kirkiro, min al bid'a, na daga bid'o'i, ma itiqadihim anna zalika min akbar al ibadat, tare da kuduri a ransu cewa wannan yana daga cikin manyan ibadodi, wa azhar sha'air, kuma wa azhari sha'air, kuma yana daga cikin mafi bayyanar wasu alamomi na addini, ma yaf'alunahu, abin da suke aikatawa, fi shahr Rabi'il Awwal, a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, a min al-maulidi, na daga maulidi, wa mahtawa alal bida'i wal muharramati jumlatan, da abin da ya tattaro ne daga bidiyoyi da abubuwa na haram a jumlace. Ya faɗi wannan a cikin littafin Madkal, a abin nan juz'i na 2, shafi na 10 zuwa na 12. To a taƙaice kun ga Ibn al-Hajj ga abin da ya faɗa. Sannan kuma Abu Amr bin Ala shi ma ya ce la yazalin nasu bi khairin ma ta'ajjaba min al-ajab hadha ma anna shahr allazi wulida fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa Rabi'ul Awwal huwa bi ainihi ash-shahr allazi tuwfiya fihi, falaysa al-farahu bil aula min al-huzn fihi. Yace mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun yi mamaki, abin ya ɗau hankalin, sun tsaya sun yi tunani kan cewa watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi a watan kuma ya rasu.
To wanne za ka yi, farin ciki ko bakin ciki? Sai ce falaisal farhu, ya ce farin ciki bai kasance bi aula min alhuzni fihi ba. Yace farin ciki bai zama mafifici daga bakin ciki ba. A watan da aka rasa shi bai kamata a ce ma farin ciki kake ba. Zancen biki ma bai taso ba. In kana cewa za ka yi biki, to a watan kuma ya rasu, bakin ciki za ka yi ko me za ka yi, ko bakin ciki za ka yi? Mun gane ko? Yace wa haza ma alaina an naqul, wannan shine abin da mu za mu faɗa na gaskiya. Wa min Allah ta'ala narju wato hasan al-qubuli, kuma daga Allah muke neman kyakkyawar karɓa, ba wai muna neman yaban mutane ko sukansu ba, kamar yadda malam ya faɗa. Sai kuma wato Allamata Abu Abdullahi Muhammad, wanda yake al-Muhdar rahimahullah, shi ma yayi magana, yake cewa lailatul maulidi lam yakun as-salafu salih yajtami'una fiha lil ibadati wa la yaf'aluna fiha ziyadatan ala sa'ir layali sana. Yace daren da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, salaf nagari ba su kasance suna taruwa a ciki don wata ibada ba, kuma ba sa yin wani abu a cikinta ƙari akan sauran darare na shekara. Li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yu'azzimu illa bil wajhi allazi shuri'a bihi ta'zimu. Baya girmama wani abu sai ta fuskar abin da shari'a ta girmama abin. A nan ne yake, in ka ga Annabi ya girmama abu, shari'a ce ta girmama shi. In ka ga bai yi wani abu ba, shari'a ce ta kare. Sannan shi kuma wato Ibn Battah, Allah ya masa rahama, sai yi magana ga tseriya, sai ce laisa amalul maulidi min as-sunani. Yace ainihin laisa min al-maulidi, ya ce bai daga cikin maulidi, min as-sunani, yana a ce yana daga cikin sunnoni, bai ciki. Abu Zar'a, Allah ya masa rahama, al-Iraqi, Allah ya masa rahama, yana cewa la na'lamu zalika, ai amalul maulidi, walau bi da'ami an salaf. Yace ko da ciyar da abinci ma, ka dafa abinci ka ciyar, ba mu san magabata wato ainihin sun yi wannan abun ba, in ji Abu Zar'a al-Iraqi. Sannan kuma Imamu Shadibi al-Maliki, Imamu Shadibi, Allah ya masa rahama, wato ya ce fa ma'lumun anna iqamatul maulidi, ya ce sanannen abu cewa yin maulidi alal wasfil ma'hud bainan nasi bid'atun muhaddasa, yadda mutane suke ɗin nan, yadda suke ɗin nan tsakanin mutane, ya ce biɗa ce fararra. Wa kullu bid'atin dalala, ya ce dukan kuma biɗa bata ce. Fal infaqu ala iqamatil biɗati la yajuzu. Yace dan haka ka ciyar da dukiya dan a tsaya da yin wata biɗa kamar maulidi ko wani abu makamancin sa, la yajuzu, ya ce bai halatta ba. Wal wasiyatu bihi gairu nafiza, kai ko wasiya mutum yayi, ya ce to in mutuwa ta tazo ban kai wata maulidi ba, a ɗebi kaza a yi a bayar a ciyar, ya ce bai halatta ba. Bal yajibu alal qadi fusquhu, ya wajaba alƙali ya ɓata wannan wasiya, wa raddu sulusi, ya maida wannan sulusi ila warasati, zuwa ga magada. Mun gane ko? To wannan shine wanda za su raba a tsakaninsu. Sannan a yan uwa musulmi, Zahiruddin Ja'far, Allah ya mishi rahama, yana cewa amalul maulidi, yin maulidi, lam yaqa fi sadar al-awwal min as-salaf, wato a farkon zamani na farko daga salaf as-salih ba taɓa yin sa ba, ma'a ta'zimihim wa ma'a ta'zimihim, tare da girmama.